And we also know
Washington, 14 ga watan Disamba shekara ta 2022. Shugaban Jamhuriya mai girma Muhammad Bazoum ya halarci taron kolin shugabannin Amurka da Afirka karo na biyu a wannan 14 ga watan Disamban shekara ta 2022 a Washington Conference Center a zauren Amurka Afirka Business Forum. A jawabinsa na buɗe taron, Shugaba Joe Biden ya jaddada mahimmancin sake fasalta yanayin hulɗar kasuwancin Amurka da saka hannun jari na kamfanoni masu zaman kansu a Afirka.
So today, I'm announcing a new initiative, the Digital Transformation with Africa.
Ya yi kira ga a yi haɗin gwiwa da Afirka, mabuɗin nasara ga duniya.
To facilitate more than almost a half a billion dollars in financing to make sure people across Africa can participate in the digital economy.
Fiye da dala miliyan 3,500 za a zuba a matsayin jari a Afirka cikin shekaru 3 masu zuwa ta hanyar MCC, Millennium Challenge Corporation, a fannonin sufuri, makamashi, aikin gona, sadarwa da kuma jarin ɗan adam.